Insha Allah gobe za mu tashi da azumi, watan Ramadan, wata mai albarka, watan da aka saukar da Alkur'ani, watan da ba kowa ne wanda Allah yake nuna ba, wanda waɗanda yawa waɗanda muka yi azumi da su bara, bana ba Allah bai nuna musu ba. Har ila yanzu dai zuwa gobe ma komai kan iya faruwa da kowa. Duk wanda Allah nuna wannan watan, wata mai albarka, gaskiya sai ya gode wa Allah. Ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Ba abin da za mu ce sai dai godiyan Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan watan, domin wata ne wacce take da albarka, dumbin ni'ima da kuma falala da kuma baiwa daban-daban, wanda cikin ta aka saukar da Alkur'ani. Wata ne na yafiya, wata ne na neman gafara, wata ne na karanta Alkur'ani, neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, wata ne wanda ake yawan kai ziyara, wata ne wanda kowa zaka gansa yana cikin farin ciki, wata ne wanda duk wanda ka je wajensa zaka same shi yana cikin farin ciki, duk babu mutum zaka same shi yana cikin walwala da farin ciki da kuma godiyan Allah. A wannan watan ne kuma watan tahajjud, watan sallan asham, abubuwa dai da dama waɗanda ya kamata a yi a cikin wannan watan mai albarka. Allah ka ba mu ikon da kuma daman halarta da kuma aikata waɗannan abubuwa masu albarka. Abu mai sauƙi dai ya kamata ce kowa, duk wanda ka san da cewa ko baka karanta Alkur'ani, wannan watan ka yi ƙoƙari ka ware lokuta daga cikin lokutanka, ko da izu ɗaɗɗaya ne ko izu biyu, ka dinga samu kana ɗan karantawa. Haka zalika yawaita sallah akan lokaci, sallah akan lokaci, kada mu yi sakaci da shi. Abu na gaba shine sallan dare. Sallan dare yana daga cikin sirrin salihan bayi. To kuma cikin watan azumi an fi yin sa, an fi yin sa. Don haka kowa ya dage da kuma ya tsaya tsayin daka a cikin wannan watan mai albarka don miƙa bukatunsa a cikin sallolin dare. Wanda wani zaka samu tahajjud na ba ya samu yana zuwa, to kai ƙoƙari, ko da baka taba zuwa ko kuma baka damu da zuwa ba, kai ƙoƙari wannan watan dai mai albarka lokacin tahajjud kai ƙoƙari wajen zuwa. Mu matasa muna da sakaci da kuma ganin cewa sallan asham ba sallah ne wacce take wajibi ba a kanmu. Eh, ba wajibi ba, amma kuma sallah ce wacce take da falala, sunna ce mai ƙarfi wacce take da falala da baiwa da ni'ima. Kada mu yi sakaci da wannan daman, mu yi ƙoƙari wajen ganin mun halarci sallan asham da kuma kyautatawa iyaye, kyautatawa makwabta da sauransu, da kuma a zauna lafiya, a kiyaye zantuka na batsa da kuma kallon fina-finai da abubuwan da bai dace ba. A ne kusanci Allah da karanta Alƙur'ani, yawaita istighfari, salatin Annabi, kyautatawa, yawan kai ziyara, sadaka da kuma yin abubuwa na alkhairi. Wannan watan shine watan, kada mu manta dai. Allah biya mana bukatunmu na alkhairi. Wannan halin da ake fama da shi a cikin ƙasar nan na yanayin shugabanni, Allah ka shirye su, Allah kawo mana shugabanni na gari, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su, Allah kawo mana shugabanni na gari. Duk wanda ya sa wani abu na gaba na alkhairi, ya Allah, albarkacin wannan watan da za mu shiga, Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ɗalibai, Allah ka taimaka musu akan jarabobinsu da kuma abubuwan da suke nema. Waɗanda suka gama ko suke neman aiki, Allah ka dafa musu, ka ba su daman samun aiki mai ƙwari mai kyau, ya Allah. Yan kasuwan mu, ya Allah, ka ba su sa'a, ka taimaka musu akan kasuwannin su. Waɗanda suke faman farawa kuma ba jari, ya Allah Ubangiji, Allah ka ba su jari mai albarka. Ya Allah, masu gidaje, Allah ka ba su yadda za su riƙe iyalansu. Waɗanda ba su da iyali, waɗanda suka yi aure bana, Allah ka ba su lafiya da zaman lafiya cikin gidajensu. Mu da ba mu da iyali kuma, ya Allah, ka mana sanadi, ka mana muwafaka, ka ba mu ikon dacewa da iyalai na gari da kuma yadda za mu yi aure. Ya Allah, ka saka kowa da alkhairi. Allah ka ba kowa ikon bin iyayensa da bin Allah da manzansa sau da kafa. Allah ka cika kowa burinsa. Allah ka saka kowa da alkhairi. Yadda za mu shiga watan nan mai albarka, Allah sa mu shiga lafiya, Allah sa mu gama lafiya. Allah ba kowa yadda zai yi, wanda bai da yadda zai, Allah ka buɗa kowa, ka ba kowa yadda zai yi. Allah ka cika kowa burinsa na alkhairi. Allah ka sa da mu aljannatu firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga naku Ambassador Umar Mahmud Muhammad.